Madaukakin sarki ita suratu abin da ya shafi a Saba'i an ɗauko mana ita ma istidlalat ne da Allah ta'ala yake ta yi dangane da abin da wa'inda suke jayayya. Na wannan dai magana ta faru akan masu shakku in an mutu za a tashi. To Allah ta'ala sai ya kawo masu misalsalai abin da yake faruwa su a ƙashin kansu. A ga wani lokacin za ga mutum da gashi ko sai ya je ya kwalkwal har abada. Wani in ga an kwalkwale kai, ƙila inda ba a taɓa aski ba, wani aka yi masa kwalkwal sai a ce shi kenan ka lalata kanka. In ya ce zai dawo, ya ce to shi kenan bari mu gani. An lura a ana nan sai a gashi ya fito, mai musu me zai to a aske kai gashi ya dawo, bai da bambanci da duniya ta ƙare Allah ya dawo da ita. Damuna ta yi komai rajib, in ka fita bayan gari kamar yanzu nan kore shar, amma nan da wata 5 in ka fita bayan gari nadiran za ka samu shi ma kuma ya galabaita. In ma ka ga wani abu a tsaye za ga ya galabaita yana neman tallafi agaji. An lura ana nan kuma sai ga ya kuma dawa, shi ma aya ce. Haka Allah ya ce su duba abin da yake faruwa man gaba gare su da kuma abin da ya gabace su da kuma sararin sama da ƙasa. Yau hazo, gobe gajimare, jibi rana tsau-tsau. An lura gata kuma a fito ba rana babu hazan babu komai, an yi normal ɗin sama samaniyan. Ka gani ko? To irin waɗannan abubuwan su ma aya ne kan cewa ana gushewa a dawo. Sannan rana tana fitowa ta faɗi, ta fito ta faɗi. Yaya aka yi? Ya gani? Amma ka taɓa ganin kwan ɗakin ka sai dai in kashewa kai. A ce yau ka gan shi gashi ya ɓullo a bango, gobe ba bai ɓullo ba. Kaga amma dai ana kunnawa ana kashewa shi ma ko? To shi ma duk aya ne abin da ya shafi a rayuwar ita al'umma. To sai kuma Allah ta'ala ya dawo ya ce sannan ku dubi mana, mu ne ma Sulaiman ai Annabi Dawud ai mutum ne ko? Yace amma kuma mun hore masa dutse da tsuntsaye yana juya su yanda ya ga dama suke masa da'a. Me yasa ku ba za ku yi mana biyayya ba? Kaga a nan ya fassara mana ina a ranar amana ta ɗin nan ko ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilna wa hamala al insan innahu kana zaluman jahula. Su sai gwada ba za su iya ɗauka ba, mutum ya ɗauka shi kuma duk da mai yawan sako ne kuma mai jahiltarwa. Yanzu wayannan mutanen banda sun jahilci waye Annabi Dawud ko sun jahilci su kashin kansu, me na jayayya da shi ko Annabi Muhammad ma sallallahu alaihi wasallama. To sai zaman tana cewa Allah ya ba su misali, shi ya hore masa su kuma ba mai shakku duk duniya ittifaqan an yadda Annabi Dawud yana yin wazifa. Duwatsu na amsa masa, tsuntsaye na amsa masa, kifi a ruwa na duk wata halitta ta duniya. An gaya mana idan Annabi Dawud nan Allah ya kawo iya nan ne ya ɗauki afdaliya dutse a cikin jamid, tsiyur a cikin abin da ya shafi mutaharrik. Ka gani ko dabba mutaharrika, ko da an ce dabba in dai ba a ce annaɗik ba to kowa ya shiga ciki da mutane da komai da komai. An lura? To saboda haka sai ya zamo aka kawo batun Annabi Dawud. To duk mun ji batun da aka yi mana a kansa da ɗaukaka da Allah ya bashi, sai kuma aka yi mana batun ɗansa jiya. Ana cewa wali Sulaiman riha, sai aka ce nan muka tsaya, nake to shikenan Allah ya kai mu gobe. To gashi Allah ya kawo mu a goben ta zo. An lura? To saboda haka za mu ɗora inda muka tsaya. Allah ta'ala da ya ba mu labarin irin falaloli da yawa Annabi Dawud, a bisa takaitawar da muka ce zai zama muna yin yanayin lokacin mu jiya an yi batu. To yanzu za mu ɗora kan Annabi Sulaimanu ɗan Annabi Dawud ɗin. Ka gani ko? Sai ya zama tana cewa wasakharna aidan li Sulaimanin riha, har wala yau mu muka horewa Sulaimana iska, guduwa shaharun ai jariha fis sabahi, tafiyar ta safe kaga tana tafiyar wata guda ne. An lura a wancan lokacin an gwada musu da miqdar masirati da sairin rakibi shaharan, mahayin abin da ya fi kowanne sauri a wannan lokacin. To in yi tafiyar wata ɗaya, Annabi Suleiman in ya tashi yanzu da asuba zai je garin daidai zawali a akan iska. An lura a wancan mafificin abin hawa mafi sauri, haka Allah ya horewa Annabi Suleiman iska take kai shi a abin nan awa 12 ta kai shi inda za a yi tafiyar wata guda. Ka gani ko? Inda yanzu ne har wala yau za ta ninka tafiyar jirgi ne, inda jirgi zai awa guda. Yanzu misali in mutum ya haura raƙumi zai je Lagos, ana ganin ko kamar kwana nawa? Ka haura raƙumi za ka Lagos. Mutum zai kwana nawa? Kaga shine zai mafificin abin hawa mai niyya wanda kuma bai gajiya.
Shi kumajinsa ƙaruwa yake, duk su doki wannan barazana ce, za a tashi da ƙarfi, amma dai in an jima za ka dadda su an gaji. Shi kwa raƙumi yanda yake ɗin nan, sannu sannu kwana nesa kenan, shine za a kwana a wuni ana tafiya da shi ba matsala. Amma doki a akwai problem, ka gani ko? Shi yasa Allah ta'ala ma ya masa arzab na ajiye ruwa. Shi raƙumi ko da an ratsa sahara da ruwa ya wahala, da naku a jaka shi ma da nasa daban. In ya ji ƙishirwa sai dai ku ji yana sha. Ina randar take, a ina aka ɓoye ta, yana nan. Da nan inda yake buƙatar ruwan ya ƙare sai ya buɗe wannan razab ɗin, da ya ce ka sai ya rufe ya ci gaba da tafiya kawai. Shi ya sha ruwa jama'a mu tafi sai a wata ɗaya. Kaga to sai ya zama aka ce yanzu wannan abun yayi wata ɗaya yana tafiya. Annabi Dawud an hore masa iska ta kai shi a wajen a awa 12, shine tafiya daga safiya zuwa zawali. Wa rawahuha, shi kuma bayan zawali zuwa magrib shahar. Kaga ko daga safe zuwa dare shine awa 12 ko? Daga dare zuwa wayewa gari awa 10, 24 hours kenan ko? To tafiya ta 24 hours tana tafiyar wata 2 ne. An lura, in yi tafiyar 24 hours akan iska, tafiyar wata 2 yake yi. An lura, nasa gwargwadon da aka bashi kenan. Amma abin da aka baiwa ba wai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko Imamu Zainul Abidina, lokacin da ya zo daga Sham zuwa Karbala, da ya taso ya zo ya binne Imam Husaini ya koma, har ya fi sauri akan Isra'i da Mi'raji na manzon Allah da ya akan buraka. Shi ba ma burakar ila wani ya ce to akan me Imam Zainul Abidin ya zo? To wannan sai mu ce tambayi Allah, yaya kai ka kawo shi? Amma dai an gaya mana ya zo ya binne Imam Husaini cikin dare kuma ya koma. Kuma an ba mu labarin hadisul busdi a cikin wannan littafin da muka karanta nan ma makaranta mun yi karatun hadisul busdi ko hadisin kafet, wanda manzo Allah wasu mutane suka zo suka ce wai kai me yasa ka cika san rai kana ta bibita Allah akan mu? Gaya mana hujjar da ta sa kake bibita Allah akan mu. Da wani da wani da wani ne. Sai ce ba ni ne na fifita shi akan ku ba, Allah ta'ala ne ya fifita shi. Ya za mu iya gane Allah ne? Sai manzo Allah ya shiru ce to na san dai duk wata hujja da za a baku bai wuce hujja wanda yake a lahira ba a yanzu. Suka ce eh. Mutanen lahira na san a tarihi kuna da tarihin Ashabul Kahfi. Suka ce eh. Ya ce to zan tura ku wajen Ashabul Kahfi sai su yi muku bayani. An lura kuma ba san ma ina ne ba. Kaga to tsakanin Madina da zuwa inda Ashabul Kahfi yake ya fi daga nan zuwa Lagos. Sai manzo Allah ya sa aka masa katan kafet. Busut ake cewa shimfiɗa. To shimfiɗa ta wancan lokacin aka shimfiɗa. Sai su ukun ya ce kowa ya zauna a gefe gefe. An lura ka san murabba'i kamar nan a ce wane zauna nan, wane zauna nan, wane zauna nan, wane zauna nan. An lura shi kuma uban tafiya aka ce ya zauna tsakiya, Imamu na Ali alaihi salam. Haka ne yanzu Allah da ya kira ce Ali zauna tsakiya, ya zauna tsakiyar kafet. Ɗaya daga cikinsu ya zauna a can, ɗaya nan, ɗaya nan. Sai a kira wasu Nasiru Zango na wannan lokacin. Shine wane ne muka ce sunansa? Salman al-Farisi. Shine Nasiru Zango na wannan lokacin. Sai manzo Allah ce kai kuma zauna a ɗaya gefen. An lura ka san yanzu za ga akan yi wani hatimi ko? Sai a sa Muhammad tsakiya. Sai a jera wasu sunan duk da aka dama kuma ko? To irin haka ne wannan. Ai irin wannan ne aka to sai manzo Allah ya ce da iska, ya ce ya ke iska, zo ki ɗauka min wayan nan, ki kai min su bakin kogon Ashabul Kahfi. An lura? Ya ce kai kuma Nasiru Zango, Salman al-Farisi kenan, ka bi su duk abin da ya faru ka zo ka ban labari. Shi da man dan midiya ne a lokacin. Kila wani ya ce wa ce ma akwai midiya, to gashi kwa dan midiya ne ko baka lura ba. Saboda haka sai manzo Allah ya saka shi Salman al-Farisi ya bi su. To aka je bakin inda ana zuwa sai iska ta sauka da su ba. Ana tashi fur can sai ta sauka. Tana sauka sai Imam Ali ya ce to Allah ya kawo mu gurin kogon Ashabul Kahfi. Ya nuna musu inda kogon yake. Sai Imam Ali ya ce za mu yi sallah. Kowa sai ya sallah zai je wajen su sai ya sallama. Tun da manzo Allah ya gaya musu, wani ka tashi ka je ka yi musu sallama. Kowa ɗaya bayan ɗaya je ya sallama, wanda suka amsa sallamarsa shine mafifici kuma shine halifa na bayan bana nan.
Ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka je, Imam Ali ya ce to kowa ya sai sallah, wani mara alwala ya yi alwala. An lura? Kaga tun nan ma an gama. Mara alwala ya yi alwala, sai ku aka tashi fa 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 yanda na ga alwaloli. An lura? Mutum biyu ne kawai ba su sake alwala ba. To shikenan, sai ya zamo ɗayan ya tashi ya je ya ce assalamu alaikum, abin nan Ashabul Kahfi, shuru ya so uku. Ya ɓata rai ya juyo ya dawo. Sai na biyun ya tashi ya je shi ma ya sallama sau uku, shi ma shiru. Na uku ya tashi ya je ya sallama sau uku, shi ma shiru. Ya ce kun gama? Ka ce Imamu na Ali sai ya miƙe sai ya ce assalamu ala fityati alladhina amanu bi rabbihim. Allah sallama ma da sallama. Suka ce wa alaikas salamu ya a wasiyar rasulillahi. Suka ɗaya da suka jera take a wajen Imam Ali, suka yi masa ziga sosai, suka ce kuma mun gode wa Allah da ya cika mana alƙawari. Mun roƙe shi, mun ga tarihinka a cikin littattafan na farko, mun ce Allah ya azurta mu da yin mubaya'a ga wannan wasi na annabin ƙarshe, fiyayyen wasiyai. Yau Allah ya kawo mana kai ga ka har gida. Mun gode wa Allah, mun gode wa Rasulullahi, mun gode maka ya alwaliyallahi. Suka koma inda suke. Imam Ali shi dai na sani zango yana gani ya ɗauki komai ko rekod ɗinsa ya cika tsaf, kawai kawai a dawo wajen annabi. To ai Imam Ali kan ya dawo kan shi faɗa wane ne ce mu a zo a mai da mu gida kawai. Sai Imam Ali ya ce ai ba ni ne na kama ko. Sai yawa Salman zai fara jiya mu Salman ko mu a zo a mai da mu gida saboda nisa in aka da an zube su a can ma da ma duniya ta huta da sharrin su. Mu a mai da mu gida. Ali, rayuwar mu wallahi tana hannunka. Haka suka rinka ga Imam Ali, rayuwar mu na hannunka, duk abin da ya same mu kai ne. A haka kawai ni na turo ku. Sai suka ce da Salmanu a zo a mai da mu gida. Ce a ai jagoranci ba a hannuna yake ba. Sai suka ce da Imam Ali, Abul Hasan, mu a zo a mai da mu gida. Ya ce an gama. Ya ce to shikenan. Imam Ali sai ya zo ya zauna. Da wani suma a cikin ya ce iska zo ki mai da mu ma. Ko? Saboda ita ba ta jin magana yan iska ai. Kuma ka aje na je da wasu yan iska, a in iska ne kai ba kai zance da iska ba ai. Ko? To shikenan Imam Ali ya zauna a inda aka zo. Nasir Zango ya zauna a wajensa, ba na Salman al-Farisi. Sai Imam Ali ya ce to ya iska, kin cika aikin ki da annabin Muhammad ya sa ki, to yanzu wasiyin annabi kuma yana buƙata a zo a mai da mu wajen annabi. Sai ce kun shirya? Sai ce ku gyara zaman ku. Jira. Kowa ya riƙe gefensa gam na gefe ko? Sai aka ɗauko sai ta dawo da su gaban manzon Allah. Da suka zo sai manzon Allah bai buƙaci ma labarin shi Nasiru Zango ɗin ba. Shi Nasiru Zango an tura shi ne dan al'umma. Suna zuwa sai manzon Allah da ya ce musu ya aka yi, sai suka ce eh lalle mun gane ba laifinka ba ne. Laifi ne bibi da Ali? Yanzu laifin waye kenan? Da wa za su yi rigima kenan? To ita ce ake har yanzu wannan rigima. Babban laifi ko da suka yi Allah kashe Fatima ta Zahra salamullahi alaiha. Na faɗi suna jama'a? To in kana son karatu Alhaji, in ka ji karatu ko malam, je ka duba, zan ara maka abin baka sata amsa, je ka nemi Irshadul Qulubi na Dailami. Ka je ka duba in hadisul busti. Ka gani ko? To zaka sha mamaki kaga suwaye. Kaga irin Irshadul Qulubi na Dailami kuma hadisul busti. Idan mutum ya je ya duba zai sha mamaki ko suwaye suka ce me yasa ake fifita alakan su, ko suwaye kuma suka ce mu a mai da mu gida, ko suwaye din suka ce da manzon Allah mun gane ba laifinka ba ne, ba kai ka fifita Ali ba ne, Allah ne da kansa. Saboda yanzu rigiman ba taka bace. Man adali waliyan dama ai a ganda ake yi. Duk mai kin Ali to Allah ya ce ina masa hela na shirya yaƙi ya fito. Ba wai kowane wali ba ne, a waliyin Ali in kai gaba da shi a madadin Allah kake gaba da shi. Ka gani ko? Yanzu mu me yasa wasu suke kin mu? Ba da mun ce lambai kai Ali ba, to gaba ta waye kenan? To man adali waliyan li ai da man da alin ake ai. Ka gani ko? To maƙiya Ali Sai alila a hankali ko? To wannan shine alal akalla dai abin da aka kawo na Annabi Sulaiman. Kaga shi tafiyar abin nan kwana 30 din a awa ɗaya ko? To wannan a awa 12 ake. To amma wannan kaga da ibta ido ne ake yi ma an gama. An lura? To daɗa akwai abubuwa da dama da suke a cikin ƙarƙashin irin wannan, inda Allah ya fifita falalar da yawa annabi da 'ya'yansa sama da ta wannan Annabi Sulaiman din da sama da ta Annabi Dawud din daɗa. To amma yanzu bari mu wuce, ai dai wannan mata ɗan isa mun ɗan karya. To shine yake cewa iskar wannan tana tafiya da shi abin nan miqdar masiratir rakibi shaharan, shine suke ta warawahu ha. Haka nan tafiyar ta tambare ce misali a daga ko daga zawali zuwa faduwar rana, ka gane, ko daga bayan isha'i zuwa abin da ya shafi fuduwa alfajir. Idan aka kassama ta gida huɗu, daga safe zuwa zawali, daga zawali zuwa faduwar rana, kaga tafiyar wata 2 kenan. Daga dare zuwa 12 dare, daga 12 zuwa huduwa alfajir, shi ma za a sami wata 2. Kaga in 24 hours za ta ɗauka, za ta ɗauki kwana 4 kenan, tafiyar kwana 4 take. An lura? To amma sai zama falala da Allah ta'ala yawa na manzon Allah ya wuce haka. Kuma kamar yanzu ne da nake cewa Lagos, in da ne kwana 80, in ba jirgi a da ai ba jirgin sama, za su yi garawo su ta mamaki. Su ma kansu wannan ukun ba dan an yi tafiyar da su ba, haka za a dinga da an shiga uku da su aka wannan magana. To amma dai da suka ga an yi tafiyar da su, su ma sai ganin ce eh lalle Annabi Sulaiman an masa, tun daga shi mu ma an mana. To sai zaman tana cewa yanzu gashi jirgi zai tashi, kamar yadda nake cewa zuwa Lagos akalla in ta kai ta wata ɗaya mu ma tafiyar mayi in mun ba tafi ba. In jirgi ya tashi awa nawa yake? Kaga mintuna ne, minti 30 ne aka ce mafi daɗewa ya je Lagos, minti 30 shine mafi daɗewa, ka gani ko? Amma wani bai ƙara samun minti 30 an sauka a Lagos, daga Kano zuwa Lagos. To kaga in yan da aka kaga yanzu ai iska ce aka hore wa al'ummar Muhammadu Rasulullah irin ko fiye da ta Suleiman. Daga cikin masu kera da kuma hadda wanda bai taɓa sallah ba, bai taɓa salatin annabi ba, amma yana cin arzikin annabi Muhammadu. Shi yasa inda musulmi ne suka yi tarakkuzi cikin wannan ilimin, to sun fi ƙarfin wannan turawan a ƙere-ƙere. Za ga mutum ya ga abin mamaki ce kawai nasara, nasara, nasara menene ma asarar duniya suke cewa ko ina wa'azi dai, wa'azi ne Allah yake muku. Yanzu ba ga Iran nan ba, yanzu kana jin nasara suna sa ran cewa sun wuce Iran, ina sun san an sha gaban su a gani ko? Suna ta kurarin makamai makamai, kamar ba da na ji wani komanda gabanin shahadar Qasim Sulaimani na Iran ya ce suna da wani makami, suna sanar da duniya in suka harba duk ƙasar da suka harba wa wannan makamin, in ya shiga sararin samaniyan ƙasar, in dai ƙasar suna da irin kuka gas, to shi makamin ba sai ya sako ƙasa ba. Wulayar kuka gas ɗin gaba ƙasar gaba ɗaya ya koma hannunsa, zai dinga ba su umarni suna yin bombing. In sun gama operation yana daga sama ya ga kiriya, to sai ya zama ya koma, ba shi ba ma sai ya sako ba. Makami ne aka kera. Amerika da Isra'ila suna da irin wannan, ko da aka faɗa sun yi garau, kuma sannan in Iran ta faɗa abu an wuce abun, an haura matakin sa sama da kala 12, ajin farko ne suka gaya musu. Da sun ji Iran ta faɗa abu to sun ta daɗe da wuce wannan. A gani ko? To kaga yi ba albarkacin biyayyar annabi da 'ya'yansa ne aka samu wannan ilmomi. Saboda haka kakai mamaki duk irin wannan abin da ake faɗa akan Annabi Suleiman, an yi wa Annabi Muhammad da 'ya'yansa sama da wannan. Ka gani ko? Warawahu, wato shine yake cewa ajaraina lahu ainal qitr, sannan kuma muku gudanar masa da abin nan ainal qitri. Kaman yanzu menene wannan abin da ake magana akai ma? Makamashin me ake cewa? Yawwa, muka gudanar masa da ainul qitr. Qitr ɗin nan shine makamashin nukiliya. An lura? Tun wannan lokacin Annabi Sulaiman kila wani zai girma qitr, ai ma'adini aka ce, to shine ai ma'adinin ainul qitr, abubuwan wani abu ne na kemikal a ƙarƙashin ƙasa. Masu fasara wani suka kawo launinsa ya fi irin launin ɗin zaiba, ka irin su zinare, su diamond, su duk dai wani abu. To amma tataccen haƙiƙanin makamashin nukiliya ɗin nan shine wannan ainil qitr ɗin da ake yanzu. Ba ga Iran ba tana da shi, ba ga shi a Niger ba, ba ga shi a Najeriya ba, Amerika tana da shi. Na'am, to sai na sata. Faransa tana da shi, sai na sata. Yanzu aka kore su Daga bakin wannan rijiyoyin an yanke masa hannaye ko? To haka yake. Daman na annabawa ne, mabiya annabawa ne, ba sa samu su. Daman Allah ya riga ya tsine musu, ya ce ba za su rayu ba illa bi hablin minan nasi wa hablin min Allah, illa bi hablin min Allah wa hablin minan nas. Yawwa, sai da dafawar Allah da dafawar mutane, ma'ana su saci na Allah, su saci na wasu. Na Allah da suke sata ba tare da sun bai Allah haƙƙin manufarsa ba. Ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Mi abbauta Allah da ya gaya mana soyayyar manzo Allah da iyalan gidansa shine babban sakamako da zaka bai Allah na ruwansa da zaka sha, da iska da zaka shaka, da ƙasarsa da zaka tata, da arzikinsa na duniya da zaka ci. Ba sa yi wa Allah ko ɗaya daga ciki, amma suna cinye wa Allah arzikinsa. Wa hablum minan nas, da kuma sauran abubuwan da yake hannun mutane, kamar yanzu kaga satar da Faransa take yi Niger da America take a Najeriya. Hablum minan nas kenan, haƙoƙinmu ne. Yanzu ga 'yan Najeriya kowa ya zama nas nas ko duk mutum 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 mutumi. Barayi sun sace, sun wakilta 'yan koransu barayi, kamar da sai riƙe cewa dolaye gaulaye sosai da rusosi.
A duniya ma yanzu malam sun ce su ne Najeriya ce ta biyu wajen talauci da fatara da yunwa, a Afirka kuma na ɗaya.
A kaji ko? To kaga inda zaka faɗa musu su ce ƙarya ne. Najeriya ba talakawa ba ne. A'a, Najeriya ce ta biyu a gagarumin barayi, 'yan mulkin mallaka masu danniya. Mu aka bi, amma Najeriya ba talakawa ba ne. Ba ni nake faɗa ba. Wa'annan ainihin ƙidin ɗin duk muna da su ƙarƙashin ƙasa. Sau nawa su sai suke bayani. Ka gani? To kuma bana ƙasar ta dawo hannun mumini. Za su gani shi ma Ibrahim da Zakzaki Allah zai saka masa wannan abubuwan. Wa asalna lahu ainul qidr. Da an san idan tana da wannan ainul qidr din, yanzu ana makamashin nukiliya, tana da kaza. Ina to shine Annabi Sulaiman Allah ya bashi cewa asalna lahu, muka narkan masa da abin da ya shafi, ko muka malalo masa da ainul qitr, ido na nuhas, ka gani ko? Shine an-nuhasu al-mudab, narkakkiya, li ya'mal minhu, dan yayi amfani da shi ma ya sha, ya abin da ya ga dama da ita, ka gani ko? A kera jiragen sama, a kera motoci, a kera silken yaƙi, a kera kaza kaza. Ba babansa shi ƙarfi aka hore mai zama ruwa. To shi kuma abin da ya yi ma'adinin ƙarƙashin ƙasa shi aka narkan mar da shi. In ya zo ya kalli waje ya ce ku ɗan tona mana nan, to ku sa guga ku ta ebowa, ku ɗan tona nan, nan zinare ne, ku ta ebowa, ku ɗan tono nan. Lokacin ba mota, amma suna tono man fetur kuma suna fitar da abin da suke so daga ciki kuma su yi amfani da shi. An lura? Suna amfani da shi na daidai wancan lokacin, su haɗa abin da suke so su haɗa da shi. To shine abin da ya shafi a nuhasul mudab li ya'mal minhu ma yasha. Wa min aljinni, haka nan kuma sakarna da Sulaimanu wani ɓangare min aljinni, daga aljanu, ko daga cikin aljanu, man ya'mal baina yadayhi, akwai wanda muka bashi yake aiki ƙarƙashin jagorancin Annabi Sulaimanu. An lura? Man ya'malu baina yadayhi, daga cikin aljanu akwai wanda yake aiki ƙarƙashin jagorancin sa, shine baina yadayhi, cikin ikonsa yake, shine zai ce ku yi ku yi, ku bari ku bari, ku ɗauko min wane, ku baro wane, ku yi kaza ku yi kaza. An lura? To shikenan sai ya ce mana kama ya amalul ins, kamar yadda kaga mutane suna aiki, haka Annabi Sulaiman yake baiwa aljanu umarni. Lokacin da aka yi waƙe a gyalle su ko akwai wani bawan Allah da suke ɗan tattauna da jinnu ko, sai ya ce me yasa ba ku zo gyalle su ba? Suka ce sai ne bai ba mu umarni ba, muna nan ana ma aka ci aka kan mai komai. Ka gani ko? Ba wata nan ɗan ƙolo daga cikin ƙola malam Zakzaki ko Malam Yakubu ya ai akwai da yake gaya jahiliya ce ku kiyaye kanku ba, wayannan abubuwan na koyi wanda kuka fi tsoro, aljanu suna neman umarni fa wajen mu fa, kaffa ku sake mu ba su umarni. Ko ba ku lura ba? Lokacin waƙi Abacha ai an taɓa sa wani malami, zan ce ko boka, ya tura wani jinnu ya je shiga cikin Malam Yakubu, suka ce kai wannan Azra'il ne. Aka suka ce da shi Malam Yakubu a wannan Azra'il ne. An lura, Azra'il ne, ba za mu iya da shi ba, ta za a yi? Shi ne suka lallaba suka je suka samu wata sissa da suke magana ne, suka ce ga wanda ya turo su, kuma su gaskiya wajen Malam Yakubu aka turo su, amma sun gaya wa wane, sun faɗi sunansa, ni ba zan faɗi sunan ba, sun ce masa Yakubu ya haya Azra'il ne, ya bi ƙarfin mu, shine ce dai sai mun zo muka sauka a nan. An lura? To saboda haka kaga almajin abin da ya shafi su sayid kenan ko? Yawwa. Wata rana akwai wata baiwa Allah ana cikin agar rudin bayan waƙiyan nan, sai wata ke ce min ka yau na yi wani mafarki. Na ce aka yi?
Ta ce wallahi mafarki ne su sai sun fito, an zo filin Husainiya an zauna, za a gabatar da sayyid, kan a gabatar da sayyid sai ta faɗi sunan wani mutum. Ya miƙe ya yi maganganu akan Malam Yakubu Yahaya, ya yi maganganu akan Malam Yakubu Yahaya na ɓatanci, ga kuma Malam Yakubu gaban sai kuma shi wannan mutum yana gaya sai da aikin Yakubu Yahaya ma na mai tsige ce ai a mafarkin ita da ta gani. Sai ya gama, sai ya sauka daga mumbari. Sai da ya kalli Malam Yakubu ya ce me za ka ce akan magana wannan? Shine sai ya ce lallai yanzu ma nake jin magana, ban ma san wannan al'amarin ba. Sai aka ce sai da ya kalli wannan shi maƙaryacin ya ce masa kai sauka daga wannan kujerar da yake kuma can. Ya ce Annabi Sulaimanin za ka yi ƙarya? An lura? Annabi Sulaimanin za ka yi ƙarya? Wannan hanya ce ta biyo da mu. Masana mafarki, malaman duniya su je su auna wannan mafarkin. Malaman duniya su auna wannan mafarki ne an yi shi. Baiwa Allah ta yi mafarki, sai ya fito. An zo, har ma an zo filin Husainiya. Wani ya miƙe mai ko a gabatar da su sai ya cici mutuncin su, Malam Yakubu sun yi kaza, sun daƙile kaza, sun mana kaza. Da ya gama ya sauka, maimakon sai da ya tashi hawan mumbarin sai ya ce Malam Yakubu me zaka ce akan magana wannan? Sai ya ce yanzu ma nake jin ta akan makallahu. Ba mu san wannan abun ba. Sai ya ce kai sauka daga inda kake koma can baya. Annabi Sulaimanin kake a ƙarya? Masana mafarki su je su fassara wannan mafarkin jama'a. An lura? To wannan hanya ce ta biyo da mu. Muna kawo falalar da Allah ya wa annabawan nan ko? To daga cikin albarkacin Annabi Muhammad ne suka aka lakuta musu. Duk wani abin da kake ji to in an gama na yan gida annabi sai ka dafe kai. To shine sai yake cewa kama ya amalin su, kamar yadda mutane suke aiki a ƙarƙashin sa bi idin rabbihi, da lamun cewar ubangijin Sulaimanu. To in aka ce Allah ne ya ga dama ai haka, ai kaga ba abun mamaki a cikin al'amura. Bi amrihi ta'ala, da umarnin Allah madaukakin sarki. Kuma ya ce wa man yazig ay ya'dulu minhum, duk wanda ya mana tawaye ko ya kauce ko ya tawayiya, falamma zahu azaga Allahu qulubahum. Ko to wanda ya ba wannan ta rabbana la tuzigh qulubana ba da iza hadi Allah kaka zamar da zakatan mu, kaka juyar da zakatan ko ya muqallibal qulub sabbir qulubana ko ala dinik. To shine wannan suma wanda ana tafa tare da su suna almajiran Annabi Suleiman ne. To duk wanda ya tawayiya ya adulu minhum, ya canza daga biyayya daga Sulaimanu, min aljinni, daga cikin wa'annan aljanu din, an amrina shine yayi yanzu an amrina, ma'ana ya goce daga umarnin mu, ai ta'atina, ya daina bi biyayya, ma'ana in zai daina Allah biyayya wa zai daina biyayya? Sulaiman. To sai ce alladhina amarana aljinna, umarnin da'an da muke umarni da aljanu bi da'atihi, da yin biyayya a gare shi. Yace nuziqihu min azabi sa'ir, za mu ɗanɗana masa azaba mai ruruwa, za mu ɗanɗana masa, ma'ana za mu saka shi a wuta. Ai almushta'il, wuta mai ruruwa mai ci ba hayaki, ita ce sa'ir mai ruruwa, almusta'il. Ka gani ko? Ya amaluna su wa'annan aljinna din ne, ya ce ya amaluna lahu ayli Sulaiman ma ya sha'u, suna wa Annabi Sulaiman duk abin da ya ga dama, duk abin da yake so shi suke masa. Min mahariba, kama daga gina masa mihrabobi. Mihrabi ana kiranta da fada ko abin nan, ga can sai da madan kullama da kala alaiha zakariyal mihraba wajada inda har rizqa, wanda take keɓewa tana karatu, tana yin abin da ya shafi ibadu, mihrabi. Kuma mafi yawa ana yin sa ne sama. An lura in za a hau sai an sa tsani, sufayen da can da aka yi kamar ko su bahira nan da ake kawo labarin su, mutum zai sa a masa abin nan sauma'a a dokar daji, abin nan sai a yi bene a gidan sama, a yi ƙofa ta can sama. In ya zo tsani zai sa ya hau, in ya hau sai ya ja ya tsanin sai ya kulle, ba mai zuwa wajen sai kuma sanda ya ga dama. An lura jiya na gani a social media sun ɗoro wani mutum bari a ƙasar bare wanda ya killace kansa a wani waje shekara 50. An lura aka ce me yasa ya kai ce saboda bai san ma'amala da mata, bai san mace ta gan shi, tsoron mata yake ji. An lura ka gani ko tsoron mata su ma a wannan ɗin da suka kasance tsoron mata suke magana a kai, sun sako shi a social media, da na riƙe abin ma da na faɗa wanda ya je gani. To ka gani, to wannan soma ana yin ta ne sai a jaye. To shi mahari ba suke masa. Ina White House? To aljanu haka suke gina masa irin wannan White House ɗin nan, wanda ya ci uban White House. Ka gani ko? Sai ya zamo Yake sawa suna masa min mahari ba kama da kan fadoji, ayi almasajid, guraren ibadu, awul qusur, ka gani kuma sai ka ce fada, ka gani, wata mathil, da kuma tamathil, ya ce mujassamat, abubuwa na tamathil. In Annabi Sulaiman ya ga dama sai ce ku zo ku samu ƙarfe ku yi min hoton zaki, ku yi min kura ta ƙarfe, ku yi min kare na ƙarfe, ku yi min zaki na dutse, ku yi min kaza. Za ga yanzu ana yin abubuwa kala kala irin wannan ko, sannan ko kuma ku yi min zane irin wannan. In su yake sa su yi masa decoration na wajen program. Kamar yanzu misali min tamathila, ai ana yin decoration ko a yi mana abin da ya shafi su Fadak, tamathil ce, tamthiliya ba akwai an tamthiliya ba, yawwa, ka gani ko. Sannan har wala yau su zai sa su zo su yi masa irin wannan, hatta wannan tamthiliyan da muke ma Annabi Sulaiman yana iya sa su zo su yi masa ta yanda su ai sun gani. Wani allan za ga ya daɗe dubunnan shekaru yake da shi, zai ga ma annabawan da ya zamani yanzu. To in zai maka misali, to kawai zai ma practical ne, tunda ya riga da ya gani tamathil. To shine sukan yi masa wannan. Sannan ya sa sun masa hoto na zakoki guda biyu manya-manya gab da kafar hawa mumbarin kujerarsa ta mulki. Na zane ne zakin, amma in ya zo in ya ɗora ƙafarsa a hannayen wannan, sun miƙe da kowanne ya miƙe, wannan ya ɗora a wannan, sai su miƙe da Annabi Sulaiman su ɗora shi akan abin gannan a kujerar. Sannan can ƙahon kujerar suka zana masa gaggafa nasar, gaggafa nasar, irin mikiya ɗin nan, irin rikakkun shi ne ake cewa nasar, rikakken abin nan dannau. Akwai wani shaho da ake cewa dannau nasar ko. To a nau'insa akwai ake fidda mikiya da wannan ɗaya abin ya sunanta mai ɗaukar mutum da haɗe ɗin nan, to ita ce dai mikiyar. To shine to aka zana masa nan ma in ya zo in ya hau kujerar shi kuma, maimakon kujera ta zamani yadda ake da za a matsa wani abu ya fito sai na zauna a kanta inuwa ko ya tafi da fuka-fukai. To ai tamsiliya ce ta kujera Annabi Sulaiman. Amma tamathil ko har yanzu ana tamsiliya kuma a kwakwalan turawa su ma su kera ta ta ƙarfe wadda wani abu za a danna kawai sai fuka-fukan ya fito. To shi wannan zanen ne da ya hau kuma zanen sai ya zama ya miƙe ya yi fuka-fukai. Kaga nan ma ƙila wani ya ce kai kai lalla nan duk faɗa ake. Ka ji ko? Amma dai Allah ne yake faɗa. In ka ce ƙarya ne, waye ƙarya? To a nan gun ba mu yi magana Imam Hassan ba, wata rana wani mutum mara kirki da ya zo ya ce masa kuna ta ƙarya ku ƴaƴan annabi ne, mai motsi kaɗan ku ce ku a imma ku kaza. Inda gaske ne abin da ke faɗa, wannan zakin na bango ka ce ya sauko, kuma in ya sauko ka ce ya cinye ni, in ji wannan mutumin da yake ja da Imam Hassan. Imam Hassan ya ce jama'a kuna jin mutumin nan abin da yake faɗa. An lura? Magoya ba sa suke to ai ma abin da yake so mana in gaske ne. Yan ziga, ka san akwai yan ziga. Oh, ai ma abin da yake so mana in gaske ne. Sai ce haka kace? Ce eh. Imam Hassan ya ce to kai zaki kaji ya ce ka sako. Zane fa? Kawai ya yi girgiza ya sako. Kuma ya kama shi gaban jama'a ya cinye. Kuma ya koma ya zama zanensa. Dan manzon Allah. Aka ga an faɗi tamasil na Annabi Sulaiman, ila wani ya ce ka a ina aka yi annabi Muhammad wannan? To ba ma annabi Muhammad ba, ga ɗansa ma yanda aka yi masa Imam Hassan. Ka gani ko? To kaga aka daɗa. To shi ne sai ke cewa abin nan alladhina amarna ko bida'atihi yani dhikru min azabis sa'iri ay almushta'ila ya'maluna yawa lahu, ai ga Annabi Sulaiman daga cikin jinni ɗin nan suna aikata masa, suna yi masa duk abin da ya ga dama min mahariba wata mathila ko kuma abin nan ya ce wajifanan, kuma suna yi masa abin nan a jam'u jifnatin wa hiya alqas'a akusa. An lura abubuwan cin abinci kamar yadda ake suna masa kuloli na zinare da azurfa, kula ta zinare da azurfa wadda kuma zaka zuba abu a ciki ya ki huciya. Ka lura? To shine jifan, kaman akusa. Akushi yanzu akwai shi jama'a, sai mun je ƙauye sai magana kakanninmu ko a zane mai daɗin cin tuwo ɗumame da yaji. An lura? Amma yanzu akusa ko sai ka shiga cikin birni sai ka shiga irin tsofaffin unguwa inda dattawa suke da yawa. Yanzu shine aka replacing ɗinsu da abin da ya shafi samirori da su wace ce irin place place da sauransu. Inda yanzu ne irin su za a yi. Shi sa an ce a kusa ne daidai kwalkwalwar su wa'ancan na baya. Yanzu na ce kuloli, ƙila wani sai ya cillo wani abin na daban. To kuloli ita ce yanzu a matsayin akushi a wajen mu ko da kuma Abin nan awana ƙwaraye, kaga akushi da ƙwarya, kaga akushi na ice ne, ƙwarya kuma daman tsuruwa take a fafe ko? To shine a aniya kenan, ƙwarya ƙorai ko? To shikenan sai ya zama cewa suna masa jifanin akusa ne ake yin su, amma kuma akusan kal jawabi, in ka gansa a jere kai ka ce ka zo marina ne, ka ya ma fi ƙarfin rijiyar 'yan marina akusan, kai ka ce ka je gidan dafa rodi, ka ya fi ƙarfin gidan rodi. Wane ne ya ga wani jerin gurin dafa abinci a Karbala? A social media na ga sun ɗoro wani waje da ake girki ko aga tukwane da irin kuka gas ɗin nan da aka jajjona. To Annabi Sulaiman a lokacinsa aljanu ne suke masa irin wannan tukwanen, ɗirka ɗirka ne manya manya a kusan in ka gansu kai ka ce abin nan ya siffanta su da ƙorama. Ina gunda ake wanka ɗin nan, me ake cewa su yi yawa, kamar irin swimming ɗin nan ne haka ake masa su. Mutane da yawa zo su kewaye plate ɗaya a lokacin Annabi Suleiman, ɗirka ɗirka saboda yawan jama'arsa, saboda shi mai ciyarwa ne, sarki ne wanda shi ne cinka shi ne shanka, kuɗin cefanen matarka ma yana hannunsa, ba ma sai an girki a gidanka ba. Wayannan abubuwan da ake da ita ake ci da gari, yadda ka san ruwan famfo, ba ko wani ɗan takara da ya taɓa cewa zai yi famfon mai fura ko? Yawwa, famfon fura da waye. To in gwamnati ta amsa sunanta haka take zama, ita ce mai ciyar da kowa. Kuma Fir'auna haka ya da haka ya faskara, aka daɗe ma addu'a Annabi Musa bata ci ba. Ina abincin mu daga gwamnatin Najeriya?
Malam, har yanzu akwai irin wannan tukwanen a India.
A India, ka ji ko?
Tsani ake sa a shiga.
Yawwa, to irin su.
A ta bulbule wannan yaron jarkar.
Ka gani? To wannan akusa ne ma, na akusan ne na jin abinci yake magana. Ya ce masa in ka gansu kal jifan, kaman jifan, shi kuma jifanu abin nan menene aka cewa ba? Wa jifanun rasiyatun ko? Yawwa, jifnatun wa hiya qis'a allati yu'kalu fiha, yawwa, da ake cin abinci a cikin ta. Kal jawab, yawwa, ita kuma akusan sun yi kama da jawab, jam'i jabiya. Jabiya ba an ce ba la taqtulu yusufa wa alquhu fi ghayabatil jibbi, to ƙwaya ɗaya kenan rijiya. To wannan ita ce wannan kalma jawabu jam'i ne na wancan jibbi ne. In ka gani ka ce irin kankare ne, kankare, ai ka san kankare da ake irin na mangareriyar rijiya da ake yi ai mata abun da in mutum 20 za su kewaye lokaci guda, ita ce take amsa sunan jibbi, kamar a ce ƙuryaka. Malamin Jibir, bari in ce ƙuryaka tunda kana bakin wasai, na san ya san ƙuryaka ta ban ruwa da jigo ko? To irin wannan shi ne ke cewa kal jawab, kai ka ce jeri ne na abin da ya shafi ƙuryakai, jam'u jabiyatun wa hiya alhaudu, ga gani ko? Shine ƙorama, abin da ya shafi tafki, kabirin babba, ka gani ko? Tab fakana ya akulu fi kulli wahidin minha adadun kabirin, adadin kabirin kana ya akulu fi kulli wahidin minha, adadi da yawa, ka gani ko, na mutane yana ci a cikin kowace akushi ƙwaya ɗaya. An lura jama'a, kun ji akushi mai kama da ƙuryaka ko babban tafki na ruwa, mutane da yawa suke zuwa su kewaye su amfani da shi. Sannan kuma sai aka ce wa ƙudurin rasiyat, da ƙudur, ƙudur jam'i ƙidirin, ƙidir tukunya. An lura da tukwane kuma rasiyatin kafaffu wanda nan gani nan bari nan take, kuma wutar ƙasan ta bata mutuwa. Ai na ko gidan rodi wuta tana mutuwa ko wani lokacin, ko dindindin take ci. To ƙudurin rasiya na lokacin Annabi zai mana saboda lokaci ko da yaushe akwai maciya. An lura kuma ba a wahala shinkafa a can, ba a lura da yanzu nawa ke sai da kwano. Ya dai ko kuma ba ta da tsinta, saboda aljanu ne suke yi noman, aljanu ne suke cashe ta, aljanu suke ɗora ta a buhu. Ƙila yanzu ma wani ya ce ga dallaga fara za a yi wannan yiwu abinda ba jiki ba ne. Yanzu ba mota bace za ga an kawo ta an dodana ta a cikin gona, da ta ratsa kunya ya ga tana yadda buhu ta jefa ma da soso a gefe, in shinkafa ce ka ga buntu gefe, ɗinkakken buhu gefe. To ya kai aka inji yake haka, balle abin da Allah ne fa ya ga dama ya yi. Ha, me na gagara a ciki? To haka shinkafa lokacin Annabi Sulaiman ba ta da tsinta. Qudurar rasiyatan shi ne ce mana sabitatan, tabbatattu nan take zaune, ala asafiha, akan murahunta.
Li ajali tabkhi, saboda jiran ko ta kwana na girki, wuta tana ci, in an zo sai dai a karo kuka gatsin. Sun maƙulna lahum, sai muka ce musu i'malu ya ala Dawud shukran, ya ku mutanen Annabi Dawud, ku gode Allah. Iyalan Dauda, ku gode Allah. Wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne daga cikin bayin Allah wa'anda suke tsayuwa da godiyan Allah bisa ni'imar da ya musu. Yanzu mu nan dukan mu ai muna da ni'imomi daban-daban da Allah ya mana. Wannan abubuwan da ake faɗa a gefe, in mutum ya yi ƙarya, yanzu ai Allah ya maka ƙoraman majina aka, ko ya maka ƙoramar yawu, ya maka ƙoramar ruwan ido, ya maka ƙoramar ruwan hanci, ya maka ƙoramar lallare, ga ƙoramar kwanya, ga ƙoramar jini, duk a kanka, amma baka san ta ina suke zuwa, amma da ƙoramomi. Ga sansani ko babban surƙuƙin daji na gashi a kanka, yau ka girbe da an kwanaki zai dawo, a ina yake? Ashe wannan kai ma ishe ka aya ma a jikinka kaɗai. Duk wannan ƙoramin da ake ga in mun dawo jikinka kawai kai kaɗai za ka kai ma Allah ya maka fiye da yadda kake tsammani. Wani asakalar da yake kwana kwana da take cikin kanka, wani lungun in aka haska ma kanka, kai ka san nan gun wata rigima ta faru sai Allah, ko baka lura ba, ka san nan gun in wata rigima ta faru sai Allah. Ba wanda ya ko likitoci aka haska ta ce wannan sai dai su zazzana magunguna a gani ko, amma Allah nan shine yayi ma duk yake kuma tsare masu, ko ba sa ƙariya, ka gani ko ba sa ƙarewa. To daɗa alal aƙalla dai in muka dubi kanmu, mu kanmu za mu gane cewa Allah gwani ne. To sai yake cewa wa qudurar rasiyat, wannan tukwane da ake yi, wannan baiwa da Allah ya wa Annabi Sulaiman na ita ce ta kai shi har yake ganin Allah ya ba shi dama da duk duniyar nan zai iya ci da ita. Mun taɓa wannan ta kawowa ɗan kaɗan ana cewa akwai lokacin da ya nemi Allah ya saka masa duniya shekara ɗaya. Ko kai ne za ka raya wannan? Ya ce Allah ya ba shi ciyarwa duniya gaba ɗaya na komai da komai, har ƙwari kafa da tsutsotsi, komai zai yana ga zai iya da shi, zai ci da su nan tsawon shekara ɗaya. Hannun Annabi Sulaiman za su nemi abinci. Allah ta'ala ya ce in ce a Sulaimanu ai wannan sai mu. Sai ce wata ɗaya, aka ce in Sulaimanu sai mu. Ya ce mako ɗaya, aka ce a'a Sulaimanu sai mu. Ya ce to wuni ɗaya, aka ce to zaɓi wunin da kake so ka sa rana ka shirya, sai ka gaya mana in ka shirya sai a saka ma wunin. Annabi Sulaimanu ya tsara ya komai, duk tukwanen nan ya komai, yana da duk komai da komai. Sai ya sanar da Ubangiji to rana kaza. Nan lura kila ko juma'a ya zaɓa saboda ta falala cewa. To aka ce a wannan wunin sai ya tanaji komai da komai ya ajiye shi a bakin wani kogi. Sai wani kifi ya ɗago da lokacin cin abincin sa yayi. Ai a kogin babu, dama a ciki yake samu. Yanzu Suleiman ne zai aika ma, kuma ya makara bai kai ba da wuri. Sai ya leƙo neman abinci, sai ya ga wannan tanadi da aka yi wa duk duniya gaba ɗaya. Sai ya lankwame shi ya koma ruwa. Ya ce Suleiman yunwa nake ji. Sai aka ce ma Suleimanu ga wani kifi can ya fara magana. Ya ce a fara bashi mai ana ya ce ai da ya leƙo ya cinye duka wannan. Ya ce gaba ɗaya? Ya ce eh. Kuma ya ce yunwa yake ji, ya ce astaghfirullah, Allah ba zan iya ba. An lura wai sunan kifin Bahamut. Eh, Bahamut shine ya cinye tanadin Annabi Suleiman da ya tanada zai ci da duniya wuni ɗaya. Yana leƙowa daga ruwa ya kwashe shi gaba ɗaya. Ya koma ruwa yana haƙuri a kawo masa abincinsa. Ya fara kiran Suleiman, yunwa nake ji. Ka bani abinci na Suleiman. Aka ce ga kifi ce yana magana, ce ai na yi tanadi a je a miƙa wannan. Sai ce ai da ya leƙo gaba ɗaya ya kwashe, ce duka. Aka ce eh. Ya ce astaghfiruka wa atubu. An lura? To ku duba ku gani jama'a, ashe Allah ba ƙaramin ko da yake cewa ɗin nan kullu yawmin huwa fi sha'an, Allah cikin sha'ani yake kullum kullum, sha'anin kowa da masu yi da'a da masu saba masa. Amma ya ɗauki shi ya cika masu nasa alƙawarin na kula da rayuwarsu da ci da su, su kuma sun saba, amma saboda cika alƙawari na Ubangiji da karamci irin nasa ya bar su. Amma wannan barin kai ka san ba bari ba ne, ƙyace ne. Wa umli lahum inna kaidi matin. Ka lura? To ka kifi lokaci guda ya cinye, ina sauran jama'a sai shanu raƙuma da waye ko? To daɗa wannan ƙudura da irada ta Allah sai Allah, Allah sai Allah, Allah sai Allah. In ba Allah ba to ba wanda zai iya. In ba Allah ba alat sai Allah ko? Yawa, kowa ya ji alat, komai ya ji alat, wannan sai Allah. An lura? Amma wani ba Allah ban ya ɗauka to za a ji, ko za ka ji naka zai zo a latti.
Ko za ka ji naka alert ɗin, to za ka zo alert, amma Allah ne zai yi lokaci guda. Kowa na ya shiga kyaram kenan. Na kowa ya je kai. Allah gwani ne, Allah ka azurta mu da kanka. Alfarma annabi da iyalansa, ka ci da mu, ka kare mu daga masifar wannan yunwa ta Najeriya, ka taimaki Sulaimanin wannan zamani, Sheikh Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah. To shikenan, qudurin rasiya tukun ji ta ko tukwane kafafu, shine ya ce jam'u qidirin, shine qudurin jam'u qidirin kenan, tukunya. Ka gani, rasiyatin ay thabitatin ala asafiha, tana kafa akan asafiha. Wannan tukunyan ƙarfe da ake aiko ana masa wani yan tsiko, shine asafiha, ko murhun da ake dora ta akai a sa wuta ta ƙasa, shine asafiha. To suna kai li ajali tabkh, dan jiran ko ta kwana ai girki. Ka gani ko? To Mahmud ya hada har tukwanen ya cinye. Sun maƙulna lahum, sai muka ce da su i'malu ala Dawud shukura, ai wa amalu shukur, ku aikin godiya. Me aikin godiya kenan? A bauta Allah. Allah yayi komai. Ka gani ko? Ibaratun an ta'a, nuni ne akan cewa ayi da'a muqabilan qaul shukri, wadda ta karɓi sunan abin da ya shafi godiya, alladhi huwa at-talaffuzu faqat, ya ce shine talaffuzi kadai, wa qalilun min ibadiyash shakur. Allah ta'ala ya ce kuma kaɗan ne daga cikin bayina masu godiya akan abin da ne musu. Ka gani ko? Almujtahiduna ya ce fi ada'i shukri, masu yin ijtihadi wajen godiya Allah har su gaji jikinsu, su gajiyar da jikinsu saboda godiya Allah. Yace yan kaɗan ne a cikin jama'a. Ko a cikin mu nan ai kila za a yi wahala a samu wanda ya gumi da dare yana sallah sai da ya gumi. An lura ya gaji tikis da ƙyar da ɗan kishin gida ma da fullo, saboda gaɓoɓinsa ciwo suke saboda yawan sujuda. Da kaga kaɗan ne a cikin mu, in za a samu kaɗan ne a cikin mu masu yi. Ni da bacci na nake, an lura? Yawwa, to kaɗan ne a cikin mu masu daurewa su gajiyar da jikinsu wajen bautar Allah da daddare. Ka gani ko? Law kana ya alama yau shine sai ke cewa qauli shukri, yawa shi ne ya ce almujtahidu fi ada'i shukri falamma qadaina ai hakamna alaihi ai ala Sulaiman salamullahi alaihi almaut. Lokacin da muka kaddara Sulaiman mutuwa, mutuwa ta zo, lokacin sa yayi, bi an ya mutu, muka kaddara lokaci yayi za a karɓi ransa, sai da ya rasu, ma dallahum ai ma a alamal jin ala mautihi, ba wanda ya sanar da aljanu Annabi Sulaiman ya rasu, illa dabbatul ardi, sai dabbatul ardi, aka ce al ardatu gara, ta'kulu min sa'ata, ta je ta cinye sandan da ya dogara a jiki. Yana dogara da sandansa. Kamar misali mutum ya zama yan aiki a gona, ko mai gida ne da bayinsa, ko yana tsaye, ko kwamandan sojoji ya sa yaransa ana ta aiki, an duƙufa ana ta yi, yana tsaye ya dogara da sanda. Ashe Allah ya kuma mala'ika ya zare nan ba a sani ba, kuma ba wani alami da ya nuna. Ila wani ya ce bai kumbura ba, to dama irin ka ne. Sifarsa bai ta canza ba, to dama irin ka ne. Illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata, sai wannan dabbatul ardi da muka turo ta cinye ita wannan sandar tasa. An lura? To ta zama ƙasa yanzu, sai ta ruguje, sai a ga Sulaiman ya faɗi. A gani ko? To falamma kharra tabayyanatul jinnu allaw kanu ya'lamuna al-jinna ay ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azabil muhin. Tabayyanatu ana fasarori kala kala kala. Tabayyanatu ay a abin nan takhasamat, ma'ana wannan ya ce da wannan kai inda mun zaka nema za mana komanda. To yanzu kamar sojoji ne a ce komandan sai ya zuba su a Sambisa, yana tsaye kyam, suna bakin duti, ana ta gumurzu. Can sai ga girgiza ya faɗa, ya ji ashe ma ya daɗe da mutuwa. Da na Alaji da na daɗe a gida tun yaushe ma an san komanda ko ba lura ba. To kama ga ne ta bayyana jinnu, jinnu kowace take faɗa iya albarkacin bakin ta cewa da sun san Annabi Sulaiman ya wannan, ai da ba su zauna a wannan azaba ba almuhim tare ni. An lura wannan ai reni ne ma mutum mutumi mutum na ta aiki sun ɗauka yana ganin su, amma mutum zai ɗaga ya huta sai ga Sulaiman yana gaba ya ci gaba. An lura kama a gona ga gani yana ya ɗauka shi bai san ya rasu ba, ya yi shahada. To shine sai wannan wata daga cikin fassara kenan. Sannan kuma falamma garra tabayyanatul jinnu, a lokacin da Annabi Sulaiman ya faɗi aka fahimci ya rasu, a nan kuma sai asirin aljanu ya tonu. Aljanu sai suka yi tsirara.
Aka gano wallansu da suke barazana sun san gaibu. Sai ta bayyana ashe ba abin da suka sani. Ko baka lura ba? Sai ta bayyana ashe aljanu ba su san gaibu ba. Ka san yanzu za ka ji wasu in suna masu tsoron aljanu sai su rinka cewa mun sani duk inda ka je, ƙarya ne, sai in suna nan. Sai in suna gunne. Ka lura? An ce kaza, an ce kaza, ko Allah ne ya ce zuciyarka ta ce kaza, ta ce kaza. Ba haka ba ne ba. Duk lokacin da aka gane na ɗaya, ko kuma in ma sun sani, to a nan gun an hajabce su. Ma'ana shi Annabi Sulaiman yana da hirzin da bai isa su san sirrinsa ba. Kamar yadda kai ma yanzu akwai addu'o'in da in kai Allah ni ba ma zai san ina kake ba, ba ma zai ganka ba. Nan ma haka take. To nan ma yana ƙara nuni mu dage da riƙe abubuwan da aka gaya mana cewa yana mana maganin su, sai ya zama Allah ya ƙara ba mu nasara. To lokacin da ya faɗi nan ta bayyana cewa a allanu abin nan law ya alamul gaiba, da a ce sun san gaibu, ma labisu fil azabil muhin, da ba su zauna a cikin wannan azaba ta walakanci ba. An lura haka. To shine shi ake ce mana fa innal jinna kana yaz'amu annahu ya'lamul ghaiba. Su jinnu sun ɗauka suna raya cewa su sun san abin da yake ɓoye. Falamma zahara lahu anna Sulaiman, da ya bayyana gare shi cewa Annabi Sulaiman mata ya yi shahada munzu zamanin, tsawon lokaci ma su ba sani ba. Walam ya alam bi mauti, amma bai sani ba, shi allanin bai sani ba. Yace in qasha gururahu, sai wannan rudin da yake ruɗa kansa cewa komai ya sani, ashe sai iya abin da Allah ya ga dama ya sai sani yake iya sani. Ka gani ko? Wa alam annahu law kana ya'lamu al-ghaiba, nan ya san da ya san shi da a ce ya san gaibu, malabi su ai da bai zauna ba ya sha wahala a rigar ma fi abin nan ma baqu da ba su wanzu ba fil azabil muhin, a cikin azaba mai taulakanci, ai al'amal shaq, wani aiki mai wahala, allazi abin nan yuhinuhum wa yadhilluhum, wanda ya ajiye su ba a bakin komai ba kuma ya kaskantar da su. Ko kamar misali mutum ne ya yi gona sai ya butun butumi, tsuntsaye suka zo da biri, sun ga abu da riga ya ɗaga gatari daga nesa, ga kankana ga komai, amma ga wani mutum can, ko baka lura ba? To inda tsuntsaye da aljanu da biri sun san gaibu, ai kaga da ba zauna a nan azaba ta wulakanci ba. Eh, ga koshi ga kwanan yunwa. Saboda me? Ga wani mutum can tsaye, ashe mutum mutum mutumi ne. To ga kwatan kwacin irin wannan ne su ma aljanu aka bayan shahadar abin da ya shafi Annabi Sulaiman. To akwai abubuwa da daman gaske da Allah ya fifita Sulaiman da shi wanda yake mufadala, an lura, amma bai ɗaga shi sama da babansa ba. Duk wani abubuwa da zaka ji ana yi, akwai tafsirai nan inda an shiga wani gefen, ina ga ƙarshen ayar da muka tsaya ne ko, inda an shiga wani gefen kamar abin da ya shafi ɓangaren hukuncin nan ko da aka ce da Annabi Sulaiman ya kuma nan eh abin nan fil hars ko an da Annabi Sulaiman ya nasa hukunci, ai Annabi Dawud ya nasa ko, sai Annabi Sulaiman ya zo sai ya sake ya ce a ba haka za a yi ba ba, ai an aka yi wannan hukuncin shi wannan an zalunce shi, mai gona a mai dabobi ko da mai gona, saboda haka ga yanda za a yi. Aka ce fa fahamna ha Sulaiman ko. To wannan ba wai Sulaiman ya faɗi Annabi Dawud ilimi ba ne ake wannan, shi Annabi Dawud din ne ya gwada Annabi Sulaiman, shi kuma Allah ya fahimtar da Annabi Sulaiman jaraba kuma ci jaraba. Kamar kai ne ka karanta da ɗalibai a makaranta ko, ka ce nawa ne adadin a'imma suka faɗa, wane ne imami na nawa, duk sunan sunansu, sai ka je ka jero ka ce to wannan zan muku jaraba akan sunan a'imma, sai ka rubuto su a jere, sai ka ce na ɗaya Imam Mahdi, na biyu allura, duk ka jera ka ce to wannan su ne suna imamai. Ai a nan ma kila wannan zai ya ce baba ba Imam Mahdi ba ne na ɗaya, waye na ɗaya? Sai ce Imam Ali ne. Ya ce ku tafa masa, kai ai yaron ne yana da ilimi, yanzu wannan yaron ya fi babansa ilimi. Yawwa, me babansa yake so ya gane gare shi? Ya fahimci abin da aka karantar da shi. To hukuncin Sulaimani kenan da Annabi Dawud, ba wai Annabi Sulaimani ya bi Annabi Dawud ba ne ba. An lura? Ina abubuwa haka kuma yake faruwa tsakanin Imam Ali da manzon Allah, da wasu abubuwa daban-daban da zaka ji. Ko ai abu sai Imam manzon Allah ya ce ku tambayi Ali wannan, ai wannan sai Ali. Ba wai yana gwada Ali ya fi Annabi gane, a'a, Annabi yana so ya ga Ali ya gane me ya ce ko. Yawwa, to abubuwa daban-daban a nan, kamar yanzu a nan akwai wata rana an yi wani program ai a Husainiya, ina ko zaman harsa ne da masaulai, kusan ba a ƙara wani ba har yanzu dai, bayan sa aka yi waƙiya ba da ɗaya ko ba an zo da wata takarda ba ta tambaya, zama nan tuna suka nuna suka ce wannan sai su sai ko da su sai suka duba suka ce wannan malam turu ne zai ba ku amsa. An lura?
Wannan malam Turi ne zai ba ku amsa. Tambaya, shi sai bai santa ba ne? A'a. Ai yana da ɗalibi ko? Za mu gwada ka mu gani. Sai a bashi ya amsa, kuma ya amsa. An lura? Kwana nawa ne ya rubutu ko ya kawo ta ƙadiya da mun taɓa faɗa ta nan. Cewa wata ran sai ya yi tambaya mai hukuncin ɗan da babansa, mutumin da ya nemi kuɗin haram, ya yi aure da kuɗin haram, ya haifi ɗa da kuɗin haram, ya ci da uwar da ɗan da kuɗin haram, mai hukuncin wannan ɗan? Aka dinga kawo fatoyi ko? Can sai da ya ce to ga malam Turi nan, shi kaɗai ya san amsa, shi kuma haka Allah shi bai magana a gabana sai in na ce yayi. Ya san amsa. Wanda yake ganin na ce to an sa shi ya ba da amsar? Aka ce a'a. Sai din ya ba da amsar? Ya ce a'a. Sai na tik na ce to nan ma akwai aya ko ba? Sai da bai ba da amsar ba. Ai kaga mun zo karatu ne a cikin hamsuna darasa, tambaya ce shi ma ya zuba kwatankwacin irin wannan, amma shi ma mai hamsuna darasa in kun lura ya sa mana alamar tambaya ne a wajen. An lura da ya ce me hukuncin, sai ya bar shi nan, karatun nan ya ƙare. Muka ba mana muka yi zuru zuru ba, sai na ce to an ce su sai zan taɓa wannan tambayar gaban jama'a, shi ma Abbas al-Qummi bai ba mu amsa ba. Malam Zakzaki shi ma ya tambaya al'umma, shi ma bai ba da amsa ba, amma ya faɗi wanda ya san amsa, ya ce shi kuma bai magana a gabana sai in na ce yayi. To irin wannan abubuwan da yake faruwa tsakanin Annabi Sulaiman da Annabi Dawud dirasa ce. Saboda haka kar mai yadda da Isra'iliya da wasu maganganu da zaka ji ana ta kakkawa wasu iri, duk abin in kai wasa a rikita maka ƙwaƙwalwa. A duk wannan abu mai sauƙi ne. Za ga hatta Imamu Ali shi ma yana su Imam Hassan haka. A gani ko in abu ya zo sai ce Hassan yi kaza, Hassan yi musu kaza, ai wannan Hassan ne zai yi kaza. An lura? To kaga to irin waɗannan abubuwan da haka ake. To insha Allah za mu yada zango a nan gun, sai mu tafi abin da ya shafi darasi na gaba. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.